Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gangar Siyasa, shirin da ke hira da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar Najeriya da kuma ƙasashen waje. Satin da ya gabata muna tare da Malam Mustapha Aminu Yusuf, wani mai fashin baki akan harkokin siyasa. So satin da ya gabata mun tsaya a inda muka yi masa tambayar cewa shin me ma talakan Najeriya ya amfana a siyasar Najeriya, inda lokaci ya ƙure mana ba mu samu wannan ansa ba. So a yau in Allah ya da, tunda mun dawo a wannan satin, za mu tambaya, zai dora mana, zai amsa mana wannan tambayar da muka yi masa ta shin me ma talakan Najeriya ya amfana a siyasar da aka yi tun daga 1957 kawo ya zuwa wannan shekara da muke ciki ta 2021. Malam Mustapha, filin Gangar Siyasa yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To ina ganin sai kawai mu dora akan tambayar mu da muka yi.
To, shi tsarin demokaradiyya tsari ne guda biyu. Akwai tsari na rubuce, ƙa'idarta da tsarinta da yadda ake yin ta, wanda yake tabbatar da samuwar manufarta. Idan an bi wannan tsari na rubuce kenan, shine ake samun fa'ida. Abin da ya kamata mu tambayi kanmu shine tsarin aka bi ko ba tsarin aka bi ba? In tsarin aka bi ba a samu fa'ida ba, to sai a tuhumi tsarin. Amma in ba tsarin aka bi ba, ba fa'idar da za a gani. Don haka har yanzu talakan Najeriya duka yake sha wajen mamuguntan 'yan siyasa waɗanda ba sa kishinsa, ba su damu da shi ba, kuma ba sa tunanin bukatunsa da damuwarsa. Kuma ita zai ci gaba da sha idan ba ya yi wa kansa ƙiyamar laili ya nemi siyasa ta dawo kan layin da ya kamata ba. Wannan shine tunaninmu.
Malam Mustapha, ta yaya talaka zai yi wa kansa kiyamar laili ya nemi ya dawo da ita siyasa a kan tsarin da take, bayan madafun iko ba hannunsa suke ba?
Madafun iko ko a hannun talaka suke, tun da shi yake zaɓe. Zaɓen da yake yi shine ya ba shi iko, kuma shine makasudin demokradiyya. Idan za a ba shi ₦10, ₦50, guntun sabulu da atamfa da gishiri, ya je ya zaɓi wanda bai sani ba, ina kake zaton wanda zai je zai biya buƙatarsa? Abin da ake yi kenan. Don haka wannan ƙuri'a ita ce ikon talaka. Lokacin da ya nuna wa ɗan siyasa mai mukamin gwamnati cewa zai juya shi in bai masa daidai ba, daga lokacin ne talaka zai fara juya siyasa ta zo ta amfane shi. Amma a tsarin da ake ciki yanzu, talaka yana zaɓar wanda ya biya shi. Don haka idan ya tafi mulki zai masa yadda ya so ba tare da ya juyo ya dubi bukatunsa ba. Wannan shi yasa in ba a samun fa'ida a tsarin demokradiyya, to dalilin an sauɗe ƙa'ida ne. Idan kuma ana so a bi ƙa'ida, daga talaka za a fara. Tunda dai gashi dai yadda masu mulkin suke, su suna hawa mulki ne don su biya bukatunsu. Bukatar talaka ko tana ƙarƙashin ƙuri'arsa. In an ba shi gishiri da guntun sabulu da ₦20 ya yi zaɓe, to ko sai abin da ya gani, kuma akan tsarin da ake kenan.
Yanzu idan talaka, yadda ake fama da halin kakanika a ƙasar nan, aka zo masa da siga ko 'yar taliya da ɗan gishiri da ɗan magi mai sa ɗanɗano da sauransu, in ya karɓa shikenan ya karɓi hakkinsa kenan za mu ce?
To ya fita da fitarsa mana. Abin da yake nufi kenan. Akwai tausayi na yanayin da al'ummu suke ciki na babu, akwai wannan. Akwai tausayin da ya fi wannan kuma na rashin kishin shugabanninmu na siyasa. Su dai tunanin wancan wanda yake cikin buƙata ba shine a ransu ba, ba shine a tunaninsu ba. Don haka sai dai su taka ta kan talaucinsa su je su biya bukatunsu, ba sa kulawa da shi. Shi kuma ya ƙi ya fahimci yadda zai kula da kansa. Hanyar kulawa da kansa guda ɗaya shine ya ba wa ƙuri'arsa ƙarfi, ta yadda ɗan siyasa zai dinga tsoronsa, zai dinga zabura ya kyautata masa in ya shiga gwamnati, saboda ya san da wannan ƙuri'ar zai iya gyara shi, zai iya ɓata shi, zai iya ɗora shi, zai iya sauke shi.
Amma yayin da muka zama wasarere da gishiri da magi da ɗan siga da naira 20 ko naira 100 za mu je mu zaɓe, to ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba. Talaka kuma ba zai taɓa ganin da kyau ba, kuma fa'idar da yake nema a demokaradiyya ba zai taɓa samu ba. Wannan ƙuri'ar tasa dai a nan ƙarfinsa yake, a nan kuma zai juya 'yan siyasa, ya juya gwamnati ta mai yadda yake so ko ba ta so.
To, ta yaya za a wayarwa su masu zaɓe kai su gane mahimmancin ƙuri'arsu, ita ce makaminsu da za su yaƙi duk wani wanda ya zo zai zalunce su?
Ito waɗannan maganganu da ake na kafafen yaɗa labarai da masu ƙoƙari suke yi suke fahimtarwa, ai maganganu ne na gaskiya. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, shi talakan jikinsa ai yana gaya masa da kaɗan kaɗan, menene duka yau duka gobe shi yake sa bakin ba'auzini ta waye, ko za ta zo wurin. Ai a yanzu ba a zo ga wurin ba ne ba. Idan lokaci ya yi talaka ya gane ga dalili ake juya shi. Yanzu ba zaɓe aka yi na local government ba a nan garin? Yaya aka yi zaɓen? Ba wanda bai gani ba da idonsa, murɗiya aka yi daga jam'iyyar APC har zuwa zaɓen da aka yi. Murɗiya aka yi, ga yadda ake so, ko kun so ko kun ƙi, ga waɗanda ake so, su za a naɗa, su za a bawa. Kuma haka aka yi zaɓen. Kuma an yi tafi an ce ciyamomi ne, an yi rantsuwa an ce ciyamomi ne. Ba wanda ya ɗaga hannu ya ce mai isa. Gaba ɗaya garin nan ba wanda ya ɗaga hannu ya ce ba haka ake zaɓe ba. Kaga ka dawo magana ta cewa ga ƙa'idar an sauɗe. Su 'yan siyasa masu mulki ba sa so su bi ta. 'Yan siyasa 'yan koransu da suke jikinsu ita suke so, saboda a coge a naɗa waɗanda ake so. Sannan kuma masu ƙuri'a ma hakan suke so. To ya ilahal alamin, ina za a gyara wannan abu? To faɗakarwar da kuma ji a jika, ai daman mu ce, ƙasar mu ce, ba wanda ya fi wani ɗa a Najeriya, kowa ɗan Najeriya ne. Don haka ranar da 'yan Najeriya suka ce ga yadda suke so a yi da gaske, wancan tsarin ba sa son sa, a canza, to ranar dole sai an canza. Ko ka manta yara suka fito titi suka ce su ba sa son SARS, ba a yi kwana 3 ba shugaban ƙasa a Abuja a gidansa na jikin dutse ice ya soke SARS. Ai haka ake gwamnati. In muka wayi gari muka ce ba ma son kaza, dole a canza shi. In muka ce kaza muke so, dole a yi shi. Al'umma su fahimci wannan, su ne da kowa, su ne da iko, su ne da dama, ba ɗan siyasa mai jiniya ba. Ko kuka naɗa shi, in kuka ce ba kwa son sa, ba kwa son sa, ba zai yi ba, zai fita daga ofis. Ofis naku ne, dukiya ta wurin taku ce, mota da yake hawa taku ce, 'yan sanda ku suke tsarewa. Ba ku san wannan ba, ba ku san ciwon wannan ba, yaushe za ku gyara 'yancinku, ku gyara rayuwarku, ku amfani da demokradiyyar taku? To a nan matsalar take. Idan mutum ya saki haƙƙinsa, to sai a juya shi yadda ake so. Kuma mutane suna da haƙƙin su gane su waye suke gaya musu gaskiya ma, su waye suke akan tsarin gaskiya, su waye suke da maganar gaskiya. Duk inda mutum ya rashin gaskiya, ko ya saba dokar ƙasa, ko ya cutar da wani, ko kaga ya zalunci wani, to ina za ka yi tafiyar siyasa da shi? Ina za ka yi tafiyar siyasa ta amana ta al'umma ka yi tafiya da shi? Kai ka san in aka je gaba kai kanka ba tsira kai ba, kai ma murƙushe ka zai yi. To mutane za su buɗe yanzu a nan garin, a nan ƙasar, wata jam'iyya ta ce ita daga yanzu ta daina zaɓe na delegate. Gaba ɗaya 'yan jam'iyyar da suka san ba sa cin zaɓe sai da delegate, sai suka tuntsure suka fita suka dame delegate. A gaban idon mu aka yi ko? Saboda can in an yi da delegate ɗin ba za su ci ba, sai suka dawo nan. To can ma da za su yi dokar sai su koma can. To duk har yanzu kuma baka gane cewa waɗancan gaskiya ne ba sa so ba.
To yanzu idan ina tare da kai, za mu iya cewa har yanzu ba a yin siyasa ta manufa, ta ra'ayi, ta biyan buƙata ake kenan?
Ɗaiɗaikun da yawa siyasar da ake kenan, kowa buƙatar sa yake yi. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya riƙe ƙasar a baya. Ba kuma 'yan siyasa ba ne kaɗai, ma'aikatan gwamnati, jami'an tsaro, waɗannan ma'aikatan 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko, ɗaiɗaiku, kowa yana zuwa wurin aikinsa ne, yana yin zarafinsa ne na siyasa domin buƙatar kansa. Muna da ciwo Wanda in ba mu maganinsa ba, ba za mu taɓa ganin da kyau ba a ƙasar nan. Shine babu wanda kuma zai zauna gefe guda bayan ya samu nasa na iyalinsa, bayan ya yi ƙoƙarin sama wa iyalinsa da kansa, ya ce to kuma mai al'umma ta take buƙata, ya ɗan tsakuro na al'umma da kishinsa da hangen gaba da tunanin zuriyarsa, ya ce to al'umma kuma ga naki. A taƙaice ina magana cewa ba mu da kishin kanmu a dunkule. Kowa yana da kishin kansa, mutane ne mu haziƙai, masu fasaha, masu basira, kowa zai je ya nemo, ya ci, ya sha, ya gina gida, ya abin hawa, ya tsafta, ya komai. Duk muna da wannan hazaƙa. Wani ya tashi daga gari zuwa gari, amma in ka zo ka dube shi akan mu'amalar unguwarsu ma da shi da maƙocinsa, sai ka ga share kwata ma ta gagare su. Ba mu da kula da abin da ya shafi haɗakarmu, tarayyarmu. Wannan da muka bari ba mu damu da shi ba shine babban matsalarmu. Da inda muke da hazaƙa ta nema wa kanmu da iyalinmu kyakkyawar rayuwa, da muna tunanin kuma al'umma a dunkule, muna fita mu ita ma muna nemo mata, muna rage wani abu muna ajiye mata na kishinmu, na dukiyarmu wani lokacin, na lokacinmu wani lokacin, na fasaharmu wani lokacin. Muna yin wannan karo-karo mu tara wa al'ummarmu. Kowace ƙasa da haka ta ci gaba, mu kuma ba ma wannan. To kaga muna baya kenan. Da haka buƙatar da take gabanmu a ɗaiɗaiku, mu sa wa kanmu kishin kanmu, mu sa wa kanmu kishin al'ummarmu a dunkule. In ka yi naka na iyalinka, kuma ka fito kai na al'umma wanda zai amfana wa al'umma. Sai ka ga ko share kwata, ko dasa bishiya, ko aikin masallaci, ko aikin town hall, sai ka ga duk in an zo muna da rauni a nan. Wanda ka ce ya zo mitin ma ka ba hal da shi, in ya zo ɗaya biyu ba zai iya zuwa ba. To kaga al'umma za ta sha wahala, kuma wannan shine dalilin wahalhalun da muke sha musamman a nan ɓangaren arewa.
To yanzu za mu iya cewa dai babu wani abu da talaka ya mora dangane da siyasar Najeriya kenan?
A talaka ya mora kuwa.
Kamar me?
A na farko ya mori zaman lafiya. Yana zaune ya je sana'arsa, ya je nomansa, ya do ya abun nan, ya zo ya gurgura abin da zai ci ya ci. Ko ya mori kuma kasancewar ƙasar a dunkule. Ya mori kuma an kafa demokaradiyya, darajar da ya samu ta cewa shi ɗan Najeriya ne. Duniya tana kallon mu da daraja, muna da demokaradiyya duk lalacewarta. Ya samu wannan. Sannan ya samu daraja cewa arziki yana shigo masa ta hanyar da aka kafa ƙasar a kai. Yanzu ba ga man fetur ba, ai mafi yawancin sa daga kudu yake. Yanzu in ka janye kuɗin man fetur, malaman makaranta ma a Kano za mu iya ba su albashi. Ka cire kowane ma'aikaci, malamin makaranta 35,000 da suke aiki a Kano, da me za mu ba su albashi? Ba za mu iya riƙe gwamnati ba. Yanzu talakan arewa ko na Sokoto ko na Zamfara ko na Kebbi ko na Kaduna, ka ce bai mora ba? Ƙasar da take a dunkule, da ba wancan kuɗi na man fetur, me kake zato? To abubuwan da talaka ya mora suna da yawa. Tare da matsaloli da ake samu na tsaro, ka iya cewa akwai zaman lafiya, wanda da ƙasar ma tarwatsewa za ta yi. Da me za mu riƙe ƙasar? Ba a san talaucin da za a shiga ba da ya fi wannan, ba a san rashin tsaron ba da ya fi wannan. Don haka ina ga talaka ya mora, kuma idan ya fahimci ƙa'idar demokaradiyyar, ya dawo da tunaninsa da ayyukansa a kanta, moriyar da zai ta tafi wannan.
To ta yaya ake ganin zai fahimci wannan fa'idar?
A faɗakarwa da ci gaba da yi, ai za a fahimta.
Na'am.
Akwai ƙasashen da sun shekara 200, 150, 300 suna yin demokaradiyyar nan. Mu yanzu muka fara. Abin da yake farko ne. In fact in ka tsaya ka duba a Alhaji Balarabe, ai duka sauyin gwamnati so ɗaya muka yi.
Haka.
Sauyin gwamnati, abin da nake nufi, daga shekara 1999 da aka dawo wannan mulki zuwa 2015, ai duk jam'iyya ɗaya ce take mulki.
Haka ne.
So ɗaya ne aka samu canji juyi, aka samu wata jam'iyya ta karɓa daga waccan jam'iyya. To za ka samu ƙasar da an yi jam'iyya guda 30 ta karɓi mulki an jujjuya. Shi kansa wannan yanzu inda PDP za ta dawo mulki, salon da ta yi wancan mulkin ba shi za ta yi ba, sai ta koyi wasu abubuwa a wajen wannan.
Da haka tafiya ce da ake kaɗan kaɗan, ake amfana ta kaɗan kaɗan, ake fahimtar ta kaɗan kaɗan.
To amma 'yan Najeriya wasu suna cewa PDP lokacin tana kan gwamnati kusan ba sa shan wahalar da suke sha a halin yanzu. Me za ka ce dangane da wannan?
Wahala ita tattalin arziki ce. Tun farko ba haka aka kafa ƙasar ba. Tun farko wancan dogaro da kuɗin man fetur shi ya kashe ƙasa. Kuɗin mu bai da daraja saboda ba mu da aikin yi. Kuɗin man fetur kawai muke zaune muke sha. Kowace ƙasa kuwa al'ummar su ce suke riƙe da gwamnatinsu. Tattalin arzikinsu da sana'arsu da fasaharsu da shi suke riƙe kansu. Don haka kuɗin mu bai da daraja, ba mu da sana'a, ba ma yin komai, muna zaune sai dai gwamnati ta ba da kuɗin cefane, ta ba da kuɗin awo. Ina masana'antar da kake da ita wacce ta riƙe maka rabin abin da gwamnati ta riƙe? Baka da ita. Sai ɗan gayaunan nan da ake yi na noman mutanen ƙauye. Shi kenan abin da muke yi. Da an kafa tattalin arzikin ƙasar nan akan tushe na gaskiya, da abin da ake kawowa na man fetur bai isa ma ya shiga lissafi ba. Kowa yana da sana'arsa, gwamnati ta bi ta karɓi naira ɗari ɗari, hamsin hamsin a jikinmu. Mun tara kuɗi, mun riƙe malamai, mun riƙe likitoci, mun riƙe 'yan sanda, mun riƙe soja, mun ba su komai na kayan aiki, mun musu bariki, mun ba su kayan aiki isassu. Mun san ciwon kanmu, muna raya ci gabanmu, kuma ci gaban za mu dinga. To daga wancan lokaci in ka kirgo daga 1960 lokacin da aka karɓi mulkin har zuwa lokacin da PDP ta karɓa, a wane lokaci ne farashin kaya ba hauhawa suke ba? Ka lissafa da shekara goma goma baya ka gani. Ai kowane lokaci tun da aka fara Najeriya muka bar nomanmu, muka bar kiwo, muka bar harkar tama da karafa, muka bar harkar fata, muka bar harkar auduga, muka bar harkar gyada. Na rantse ma da girman Allah, muka riƙe gyada kadai a arewa ta isa ta riƙe mu. Man kuli ba mahaluki dan adam da zai wayi gari ya shekara awa 24 bai amfani da man kuli ba. Ana neman su ko ina a duniya, duk inda ka ga dan adam yana buƙatar man kuli. Inda gyada kadai muka riƙe ya isa mu riƙe Najeriya. An watsi da ita.
Wato rashin kula da tattalin arziki.
Rashin kula da tattalin arziki, rashin kula da sana'o'i, kashe sana'a ake a Najeriya. Yanzu idan ka lissafa, kamfani sama da 500 ne suka mutu daga lokacin da PDP ta karɓa zuwa yanzu. Sama da 500 sun mutu sun rufe. Rashin wuta kaɗai ya kore su, rashin ruwa ya kore su.
To kaga Malam Mustapha, wannan jawaban naka da kake suna tsuma ciki.
To
Kiɗan nan da kake mana na siyasa duk ya tsuma mu, amma kuma lokaci ba zai bar mu ba. Saboda haka ina ganin wani lokacin za mu sake samu nan gaba, in Allah ya sa muna da wani lokaci sai mu sake neman ka domin a ci gaba da kaɗa mana irin wannan gangar, mu ma mu ci gaba da taka, 'yan siyasa su ci gaba da taka rawa irin daidai kiɗin da kake musu. Masu kallon mu, dole yau ma a nan ya kamata mu katse shirin, sai dai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za mu sake ci gaba da wasu, za ko dai mu ci gaba da shi Malam Mustapha, ko kuma a sake ganin mu da wani ɗan siyasa domin shi ma ya zo ya faɗa mana irin tasa gangar. Wannan ne nake cewa a madadin abokan aiki, wato Jamilu Lawal Yakasai da kuma Khadija Ibrahim da sauran abokan aiki namu, nake cewa ma sake saduwa da ku wani satin Allah ya kai mu domin mu ga wani mai ruwa da tsaki da siyasa inda zai kaɗa tasa gangar. Assalamu alaikum.
Daɗa yardar ka gun shugaban kowa, adalin shugaba ɗan Ƙuraishawa, wanda ya san kima martabar kowa, har ya bar duniya bai cuci